Ɗan Ƙwaƙur TV.
Wai Ɗan Ƙwaƙur, in tambaye ka mana. Ok, ina jin ka, faɗi karta karka. Ɗan Ƙwaƙur, wai da a baka ₦5,000 mai albarka da kuma a baka ₦10,000 mara albarka, wacce ka fi so?
Kutume dume duwa iga Ɗan Ƙwaƙur da 10,000. Ai wallahi duk eriyan mu kowa ya san na samu ₦10,000.
Kenan ₦10,000 za ka ɗauka mara albarka, ka ajiye ₦5,000 mai albarka?
A kai ka ji ka, kai ba kunun gyaɗa ba ne, me za ka yi da wata ₦5,000 ga 10,000 alaji? ₦10,000 nan ko ba komai na same ta, billahi lazi in sai sigari, in sai wiwi, in ci biskit, in je gidan karuwai na ɗinya, sannan in kama ɗaki. Kutume dume duwa iga Ɗan Ƙwaƙur ya kama ɗaki a guest house. Kutumar uban nan za a yi bura uba wallahi.
A wai Ɗan Ƙwaƙur, kana nufin cewa ₦10,000 mara albarka za ka ɗauka? To ai yanzu ka shi a lissafin da kai ma baka ɗauko abin arziki ko guda ɗaya ba. Me laifin ka ce za ka fara sai da fiya wota, ko za ka saro dabino ka dinga siyarwa, ko kuma za ka ɗauko wata sana'a wacce za ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka idan Allah ya bata albarka? Dama fa an ce 5,000 mai albarka, ₦10,000 gashi nan wuta za ta kai ka in dai wannan halin ka ɗauka.
Jar uba, amma waɗannan jaki ne kai, banda jaki ne kai, wannan ₦10,000 ce za ta kai ni wuta? Yanzu na sha sigarin ban ji daɗi ba, kai ka ji mun? Eh, na sha wiwin ban ji daɗi ba, kai ka ji mun? Na baiwa karuwa, ka ƙaddara na ba ta ₦4,000, ba za ta ji daɗi ba? Kuma ai ko ba komai a hadisi an ce ka taimaki naka Allah i taimake ka. To ni na ba ta ₦4,000, kai nawa ka bayar? Eh, na rantse da Allah ₦10,000 nan na ɗauka, na yadda ta ƙare a cikin minti 5, ko ba komai na yi suna na tsawon minti 5. Amma 5,000 ɗin nan fa wahala ce kawai tsabagenta. Kuma Alƙur'an ka je ka gama tarin naka in zo in sace shi.